Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Da haka nake muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon maudu'i na Mata a Yau. Kamar kullum, suna na Aisha Umar Jajere, kuma a tare da ni akwai yan uwana mata jagororin shirin nan wanda muka saba gabatar muku da shirin Mata a Yau tare da su. Ba tare da na yi ƙasa a gwiwa ba, na san dai kun mashanka Hajiya Hafsisi da Hajiya Fati. Ga su nan kina ganin su kamar 'yan tagwaye. Ni fa kayan da kuka sa ma kamar iri ɗaya, ba ku haɗa mun baki ba kuwa? Anya.
Coincidence ne kawai.
To kun ji sun ce coincidence ne kawai. To masu kallon mu, da haka nake muku sannun ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon maudu'in mu na Mata Yau. Domin jin me muka zo muku da shi, ku matso kuma ku karkaɗe kunnuwanku kuma ku buɗe idanunku. Wannan maudu'in ne wannan satin abu ne da zan ce idan bata faru da ke ba, ta faru da wani naki, ko ta faru da wani naka, ko ta faru da wani wanda kika sani. Shin mu mata ya muke gudanar da mu'amalar mu tare da tsofaffin mazajen mu? Aure dai wani abu ne wanda Allah ya ce ayi, kuma suna ce ta ma'aiki mai ƙarfi. Duk wani addinin da kake, aure abu ne mai muhimmanci. To amma shin in an yi aure ana rabuwa, bayan an rabu an sake auren ko ba a sake ba, amma yaya ake gudanar da mu'amalan tsakaninki da tsohon mijinki? Shirin Mata a Yau na wannan satin zai tsunduma gadan-gadan, kuma ya samu gayyato muku baki na musamman waɗanda za su taya mu duba da kuma tantancewa da kuma ganin an ba ku shawarwari da mu baki ɗaya akan wannan maudu'i mai muhimmanci. Amma kafin nan za mu yi duba a shafinmu na jarida kamar yadda muka saba kamar kullum. To shafinmu na jarida na wannan makon zai karkata kan tsadar rayuwa da muke fama da shi a Najeriya ga baki ɗaya, tunda na ga da ana cewa a arewacin Najeriya, to amma yanzu na ga abin har kudancin Najeriya ma ita ma ta runguma. Da yanzu inda kika buɗe kafar sada zumunta, inda kana mu'amala da shi, inda ka buɗe gidajen talabijin, ta ko ina za ki ga ana miki tallan an yi fashe-fashe a nan, an yi kwace-kwace a nan, mutane na fama da yunwa. Kai ƙarshe ma dai sai muka ga cewa wai a wani kafa suna faman cewa wai za a yi zanga-zanga saboda tsabar yanayin da mutane suka tsinci kansu a ciki. Kai ta kai ta kawo wani labarin da na ji kwanan nan, wani yarsa ta mutu saboda yunwa. To ban sa a cikin kuwa za ta fara ba.
Kamar kin ga sometime last week na yi making wani post a social media, na ce yanzu in kika je kasuwa, wallahi mata suna tafa suna lissafi, because kuɗin da ake Especially mata, ai mata ne ke zuwa kasuwa.
Ai, har da maza.
Gaskiya haka.
Because kuɗin da ake baki akwai matan da za su ce miki ki ma je da kama je da kanka kawai a baka list ka siyo, because in yau kika je kika siyo abu 5000, next month kika koma kika je kika ce wa miji ya koma 10,000.
Ai yanzu wasu mazan zuwa suke saboda ba su yadda da kuɗin da suka baki ba. Kin ma daina nisa, kice gobe washe gari.
10,000.
To a wai kin ga da yake monthly abu ne, in kika koma kika ce wa miji ai last month ka ba da 5000, this month ya koma 10,000, fada za a yi ta.
Gaskiya.
So wata mata sai ta ce je ka siyo ko mu je tare. Suna tafa suna lissafi. Wallahi very unfortunate abu.
Gaskiya.
Allah dai ya kiyaye.
Amin ya Allah. To masu kallon mu, kun dai ji da suka tattaɓo mana ɓangarorin gaba ɗaya. To kun dai ji da na buɗe mana maudu'in mu, amma kafin bara mu ƙasa a gwiwa ba sai mun ƙara jaddada masu kallon mu cewa shi wannan shiri na Mata a Yau kafin ya zo akwatunan talabijin ɗinku sai an yi bincike bincike ko mai ƙarfi da mu masu gabatar da shirin da kuma ita kanta gidan talabijin ɗin. To kun dai ji maudu'in da muka zo da shi. Kamar yadda muka sani, abin da na faɗa daga fari, idan bata kasance da ke ba, ta kasance da wani naka.
Wannan haka yake.
Yawa, to kuma abu ne da za a ce shi tsohon miji, ya za a ce kaman ya zan ce wani bango ne wanda an yi rayuwa da shi a baya, akwai abubuwa da yawa kuma wanda za a ce an zo an rabu. To yaya rabuwar ta kasance? Sannan kuma in ya rabuwar ta kasance kuma yaya mu'amala za ta ci gaba da kasancewa? Saboda akwai 'ya'ya a tsakani, ko ba 'ya'ya akwai 'yan uwa a tsakani, an saba. Dan kin rabu da miji tsohon, na rabu da tsohon miji, akwai 'yan uwansa wanda an saba da shi.
An riga an zama ɗaya ba? Sosai.
To yaya ake gudanar da wannan mu'amalar?
But zama ɗayan fa, it depends on yadda kuka rabu.
Yadda kuka rabu.
A'a, ai an zama ɗaya Hausa ne ai.
Yadda kuka yi rayuwa.
Eh, an zama ɗaya ai misali kin ga yanzu akwai 'yan uwansa da kika sani tare da shi, akwai abokan da kika sani tare da shi, wanda ko da kin rabu da shi wa'annan fa suna nan tare da ke.
Amma like I'm talking about literally. Zama ɗaya depends on yadda kuka zauna da shi. Akwai miji da matan da suna son junansu, amma saboda ko yan uwa ko uwar miji ko wani abu dai za a zo a rabu.
To, Gaskiya ne to.
To mun rabu, mai haɗi na da ku? Ku kuka yi sillar rabuwa bari na gidan.
Babu. Ba kowa ba Fatima, wasu zaki ga ba su ba ne ba.
Where's my In that case nake magana.
Ta kasance okay, yes, haka ne.
In that is the situation, shine abin da nake nufi.
Yes, haka ne. Gaskiya rabuwan dama ai mataki mataki, kuma dole za ku irgo mana su ɗaya bayan ɗaya kuma a baje mana shi gaba ɗaya.
Yawwa.
To amma kafin mu kai ma ga wannan, shin wane ne ma tsohon miji, Hafsa?
Yau a da ni kike zancen.
Eh, saboda ai da masu kallon mu da akwai mutane da yawa da ce wai shin wane ne shi tsohon miji, waye shi?
Ko tsohuwar mata fa.
Yawa.
Eh mana.
To ai muna magana ne yanzu dai akan mijin tukun na farko.
Kin ga ko gaskiya Ni dai a iya tunanina mutum baya aure don auren ya mutu.
Mm.
Kin gane? Yawwa. As at the time da za ka yi aure, ai baka yi aure, ke baki aure don ki fito ba, shi ma a kyakkyawan tunani kenan, shi ma bai yi aure don a rabu ba.
Dan ya rabu da ke ba.
Mm.
Yawwa. So yanda ake cewa matan mutum kabarinsa, to haka shi ma mutuwan aure idan ya zo ƙaddara ne.
Mhm. Mm.
Idan lokacin shi ya zo, akwai aurarrakin da za a yi ana bankan boy ko bankan buwa ake cewa, amma za ki ga ba za a rabu ba saboda ƙarshen auren bai zo ba.
Mm. Mhm.
Amma idan lokaci ya zo na rabuwa, ko ana so ko ba a so, in wannan ƙaddaran ta sauka sai an rabu.
Mhm.
To amma problem ɗin shine ni ba na gane wani irin aure muke yi.
Mhm.
Tsohon miji ko tsohuwar mata shine wanda kuka yi aure, aka yi zaman sunna, sai kuma ƙaddara ya zo ya tsaga tsakani, aka zo aka rabu.
To. Yauwa. Aka rabu. Mhm.
Ko na laluma ko kuma rabuwa na tsiya-tsiya.
Na tsiya-tsiya ƙwarai.
But either way, ni I always say it, ko an haihu ko ba a haihu ba, in dai ka auri mutum, musamman ma in an ɗan yi wani zama na ɗan wani lokaci, ba irin na shan ruwan tsuntsaye da ake yi a zamanin yanzu ba.
Mm. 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 Mhm.
To fa ko an rabu ba a rabu ba ne.
Mm. To wannan magana taki akwai babban question mark a kai.
Ko an rabu, eh, ko an rabu ba a rabu ba.
Mm.
Hafsa, ko an rabu ba a rabu ba kuma?
Ni ma so nake in san rationale ɗin wannan wannan
Mm. Eh, za mu so mu ji, amma bari mu barki saboda ki dan mana shi in summary yadda za mu gane wannan magana.
To shi kenan.
Barkamu da dawowa. To, kamar yadda muka muku alƙawari, tattauna mu da wannan makon za mu duba akan shin ya kike gudanar da mu'amalarki da tsohon mijinki, kai ma ya kake gudanar da mu'amalarka da tsohon matanka. Bayan nan akwai abubuwa da yawa da su biyo bayan wannan ma. To, ba Hafsa, kin fara magana kuma kin yi wani babban magana wanda dukanmu ni da Fatima muka eh
mun ƙame.
Awo.
eh muka yi. To amma ban san ko za ki dan ƙara akai kaɗan ba, saboda ita ma mu bata dama ta
Cewa ne idan aka yi aure
To.
Mm.
da mace da namiji, musamman in an ɗan yi wani zama, ko an haihu ko ba a haihu ba, in an rabu ba a rabu ba.
An rabu ne ba a rabu ba. Haka kika ce.
Yawwa.
To.
Abin da ya sa kuma na faɗi haka shine, in banda yanzu ma da zamani ya lalace da ake ɗaukan aure ba wani abu ba, amma aure ai ba abin wasa ba ne.
Ah, dama.
Gaskiya.
Duk yanda aka kai ga rabuwan tsiya-tsiya ko kuma rabuwan laluma, ba yanda za a yi ki faɗi rayuwanki without wannan mutumin.
Mhm. Mhm.
Shi ma kuma ba yanda za a yi faɗi rayuwan shi without you. Kuma duk irin rabuwan da aka yi, dole akwai lokacin da an yi zama na jin daɗi. Kin gane? Dole akwai time, kamar a ce there was a time of love, akwai time ɗin da irin ake son juna ko ake samun abu yanda ake so.
It wasn't always eh. Mm.
To amma matsalan shine mu a nan arewa mun iya faɗan aure a baki, kuma mun iya so mu yi kwaikwayon aure, kin gane, yanda ya kamata daga fiyayyen halitta.
Mhm.
To amma abin da ba ma iya kwaikwaya shine in an rabu, rabuwan.
Mhm.
We don't know how to imitate that one. Rabuwa ake yi na ƙiyayya. Rabuwa sosai wanda in fact mai irin sunanta ma baya so ya ji, ko kuma mai irin sunan shi ma ba ta so ta ji.
So ya koma ƙiyayya kike nufi ko?
So sai ya koma ƙiyayya.
Mm.
Ya kamata mu fahimci cewa ko babu wani abu a ciki idan an yi aure an rabu.
Mhm. Wato an rabun ne ba a rabu ba. Hafsa, ba Malama Fati, idan kika ji Hafsa ta mai da magana hankalinta kan cewa dole dai idan an yi auren nan to an zama abu ɗaya.
Mm.
Ko da za ki yi moving on ki wata rayuwar, ki sani
Mm.
Sosai.
ta bayan nan in kika tashi faɗa wani sai kin irgo da shi a ciki. To kin yarda da haka? Bayan ki yarda da haka kuma kake manta, ina so kin ga mun riga da mun ji wane ne shi tsohon mijin nan, wane ne shi tsohuwar macen nan. To wai shin kaɗan daga ciki ta ya za a gudanar da mu'amala bayan an rabu?
Ni dai kamar yadda na faɗa a baya, it depends on circumstances behind rabuwan.
Daman kin faɗa ne, ni ban ji ba.
Na faɗa na ce in no, ba bayan fage ba, da ta ce yan uwan shi sun zama yan uwanka, sai na ce it depends on yanayin rabuwan.
A bayan fage ko? Okay. Mm.
In yan uwan shi ne sila, for example, ai ba ma za ki so wani abu ya kuma danganta ki da su ba.
Mm. Mm.
Sannan relationship bayan an rabu, ni I believe it depends on da 'ya'ya ko babu 'ya'ya, because ba za ki taɓa haɗa ko ki comparing auren da aka rabu da 'ya'ya a tsakani ba da auren da aka rabu babu 'ya'ya a tsakani, because ko auren rabu ko auren ko rabuwan rashin mutunci akai ko rabuwan wani iri akai, in dai da yara, no matter what, har abada you are eh, dan darajar yaran nan dole you have to be communicating.
Mm. Wato za a ci mutuncin dai wannan yaran dole a dan darajarsu a samu mutuncin su ya shigo ciki.
Yawa, ko yaran a wurin ki suke ko yaran a wurin shi suke, dole dai wani abu relationship ɗin nan, darajar yaran nan.
Mm. Ai maintaining. Mm. Mm.
But in dai babu yara a tsakaninku, you can choose ko ku yi dangantaka ko kar ku yi dangantaka, maybe ma ta bar garin ko ka bar garin ko ka bar ƙasar ko ya bar ƙasar.
Mhm. Ko kar ku yi. Mm.
Sannan kuma it depends on wani irin miji ya ta zo ta aura daga baya ko kuma wace iriyan mata ta aura daga baya. Akwai namijin da mace za ta aura daga baya, especially in ba yara a tsakani, zai ga kun rabu, what is the essence of wannan relationship din tsakanin ku ke da shi? An zauna, Allah ya kawo rabuwar aure.
Mhm.
Dama aure shi rai ne da shi. In Allah ya yi an gama, an gama, ko kuna son junanku ko ba kwa son junanku. In kuma Allah ya yi akwai zama a gaba, sai ki ga ka auri wani, ka kun rabu, ka zo ka koma gidan tsohon mijin. But nonetheless, yara su ne biggest factor ɗin da zai sa ex-husband da ex-wife su having any dangantaka a tsakaninsu. Ban san ko kin fahimci me nake nufi ba.
To, ai kin san ba Malama Fatima, wato akwai inda na iya kamata na so a ce kin karkata mana. Shin dangantakar kanta ko ta ya aka rabu, ta ya ya kamata a gudanar da mu'amala? Kar ki manta. Yawwa, to saboda kin san muna so mu yi duba ne akan an rabun, amma ta yaya za a gudanar da mu'amalar kawai.
Respectfully. In kun
Saboda kin san wasu zai eh.
Kin ga bari in faɗi wani abu da Allah.
Mm.
Idan fa aka rabu, wannan ba wani da ya zo shiga kotun.
Mhm.
Yawwa. Ba soyayya ba, idan ƙarshen ƙauna ne ya haɗa ku.
Mhm.
Yanda ake practicing abin haka ake yin shi in an rabu.
Mhm.
Bayan shaidan wannan mutumin shine maƙiyinki, ko kuma bayan shaidan wannan matar ita ce maƙiyarka, haka ake yi yanzu.
Ita ce maƙiyarka.
Yanzu.
Yawwa.
You don't want anything to do with the person.
Haka mu muke yi mu a nan arewacin Najeriya, kuma ba daidai ba ne.
Mm.
Rabuwa is not the end of life. Akwai abubuwa idan akwai yara, akwai abin da ake kiran shi co-parenting, ko da a wurin wa suke.
Mhm.
Kin gane inda ake samun matsala shine sai a zo a dinga crossing boundary, mutum sai ya dinga wuce hurumin shi. In namiji ya rabu da mace, idan yaran suna hannunta ko suna hannun shi, akwai kana da limitation. Saboda yanzu ai ita ba muharramaka bace, shi ma kuma ba muharramin ki ba ne. Magana za a dinga yi ko kuma wani dangantaka za a yi iya inda ya shafi yara. Babu ruwanki da waye aura, da wa take kama, a wani gida suke.
Na fika.
Ki dinga sa yaranki suna zuwa suna kwaso miki gutsuru tsoma, ko ki dinga gaya musu ku ce wa babanku ai yanzu gashi na ya kai har gadon baya.
Mhm.
A'a, ai yanzu ana ai these things they happen.
Mhm.
Yawwa, ki dinga taking advantage of wannan yarintar nasu, kina ba su information su je su gaya mahaifinsu, ya taso mishi da tashin hankali a cikin gida.
Ko kuma yanzu a ce kina samun abin da baki samu wurin shi ba. Mm. Mhm.
Dukan mu mata ne a nan wurin. Ba wanda za ta yadda wai dan ta auri mutum saboda kawai ya yi aure kafin ita. Wacce mata an riga an rabu da ke, to kuma meye ne? Sai a yi relationship iya na 'ya'ya, amma ba ruwanki da abin da ke ciki. Haka su ma kuma mazan. Akwai wanda saboda ya rabu da ke ba ki kuma fa da 'yanci ki auri wani. Ba ki da iko.
Mhm.
Akwai wanda suke ma lalata wa matan da suka rabu da su relationship, su suke sanin hanyoyin da suke bi, amma suna wannan abin.
Mhm.
Rabuwan aure, like I have said before, ba ƙiyayya ba ne. Yanda muke tafiyar da shi shine abin da bai kamata ba.
Kin ga kamar yanzu da kika yi making point ɗin nan, kika ce wani bayan an rabu ba ma ya son ki yi aure, shi zai yi moving on quite alright,
Of course.
Eh, sosai ma.
amma ke baya son ki moving on. Sai kika tuno min da wani abu da na ji a rediyo not quite long ago.
Sosai ma.
Mijin da matar sun rabu, ya yi aure, ya auri wasu abin nan ma. Ita sai da ta yi shekara 10 tana gida a zaune. Sai na manta wani malami ne ko Daura, I think Daurawa ne, Malam Daurawa. Sai ta je sai ta same shi, sai ya tambaye ta ya suka rabu da tsohon mijinta. Ta ce to kamar dai akwai cutarwa a tsakaninsu shi da ita, to sai iyaye sai aka raba auren.
Mhm.
Aka raba auren.
Da aka raba auren sai ya ce yana so ya ga tsohon mijin nata. Ya mai wa'azi dai, ya haɗa shi da Allah da Annabi, in ya mata wani abu ne ya faɗa, because da wani ya fara zuwa wurinta sai ya fara ko gane gane ne, so kin san akwai something spiritual a ciki.
Akwai maƙarƙashiya.
To sai ya ce mata, sai ya gaya wa malamin ta je tsohon gidan da suka zauna a daidai ina ne ta haƙa, za ta ga aka ciro abubuwa daga ƙasa wanda ya binne. Kuma ba a daɗe da yin wannan ba ta zo ta yi aure.
Sai ta zo ta yi aure.
So kin ga irin wannan ba irin wannan ta yi wani auren.
Inda I don't know ko da 'ya'ya a tsakani ko ba 'ya'ya a tsakani, but me zai sa ma ki have a relationship with wannan irin wannan mutumin after kin yi aure?
To wato kin ga
Bayan ya cutar da ke.
Eh, to inda akwai 'ya'ya, ai relationship suna ne.
To kin ga ta yawa, to kin ga ta inda zan shigo ciki kenan nima a tattaunawa. Wato mafi akasarin mata suna rayuwa da mazaje kamar yadda aka faɗa, kin auri namiji ba don ki rabu da shi ba.
Haka ne.
Yawa, to amma ta Allah takan iya kasancewa a rabutun da kamar yadda kowa ya sani, kowane aure a duk inda yake rai ne da shi.
Haka ne.
Idan lokacin shi ya dole za a rabu. To amma shin ta ya kuke gudanar da wannan mu'amalan? Na ɗaya, ya kamata a matsayinki na mace ki duba cewa ta yaya kuka gudanar da wannan zaman auren, sannan ta yaya kuma rabuwar ku ta zo, kuma menene kaiwa da kawon da ya zo a ciki, sannan ki fahimci wane ne mijinki.
Bayan an rabu.
Mafi akasari wajen yin mu'amalan da suke da mazajensu, kowa ya sani wasu matan daga cikinmu idan mace ta ƙara yin aure za ki ga tana tunanin wata tana sha'awar tsohon mijinta saboda akwai abin da namiji na yanzu ba zai baki ba, wancan yana da shi.
Wancan yana da shi, na yanzu ba shi. Eh.
Kuma mata sun sani akwai da yawa daga cikinsu wanda za a ce an rabu da tsohon miji amma ana still ana mu'amala da shi. To mu'amalan nan ni abin da nake gani ya kamata a ce ya zama yana da limit. Na ɗaya, a ce ku yi respecting ɗin kanku.
Sosai.
Na biyu, kada ku shigo abin da ya shafi emotional abubuwa, ko a riƙa tuna baya, ko ana maganganu na banza, ko ana magana kin tuna lokacin da muka je waje kaza, irin wannan.
Gaskiya. Have boundaries.
To yawanci yawa, to kin ga ni yawanci an rabin amma yanayin yadda ake gudanar da mu'amalar ba ta yi ba.
In ta tuna a mai da auren mana. A nan problem ɗin yake.
To amma shin za a ce za a daina ne? Ai ba za a daina ba. Mu especially a ce ana da yara, amma dai tattauna mu tana da yawa. Gaci da fatan kun numfasa kun sha ruwa kamar yadda ni da yan uwana mu ma a nan muka numfasa muka sha ruwa. Kuma mun samu damar karɓar bakoncin bakuwarmu da muka yi muku alƙawari, wato sunanta Fuzaima Salisu Aliyu.
Aliyu.
Haka ne?
Eh.
Sunan ne ta 'yan gayu, tunda ana bani ma sai da na faɗa na ce wannan gens 'yar gayu ce. Ban san ko ni ba, amma dai na san ni ban taɓa jin sunan ba.
Na gode.
Daga ina ne
Gaskiya ni
Ni ma dai.
sunan nan?
ma ban taɓa jin sunan ba.
Fauziya ne ya samu asali ko kuma dai aka ɗan kuskure shi ne?
Macen Huzaifa ce. Macen Huzaifa, Huzaifa
Kaman daga
Haka
Huzaima.
eh kaman daga nasabar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, nasabobin nan daga nan aka samu suna, amma shi sai ya zama Fuzaima.
Fuzaima.
Oh, real name ne?
Eh, sunan grandmother ina ne ni ma na ce.
Ok, suna ne mai zaman kanshi, ba wai ɓoye wani suna aka yi ba.
A'a.
To kin ji kun samu suna Fatima Oya rubuta.
Bari in sa a diary.
Eh. Na yi ko. To masu kallon mu, barkanki da kasancewa tare da mu, Malama Fuzaima.
Barka dai, na gode.
Yawwa, to madalla, da ni da abokan aiki na da kuma masu kallon mu za mu so mu ji shin wace ce Malama Fuzaima a cikin ɗan takaitaccen lokaci.
Ina miki welcome.
Sunana Fuzaima Salisu Aliyu. An haife ni a Kano kuma na tashi a Kano. Dan har university ina ma a Kano ne.
Masha Allah. Masha Allah.
Ah, ke ce Kano.
Amma na yi aure a Abuja.
Masha Allah.
To amma dai yanzu ina Kano.
Ja, rayuwar ke Fatima har na tuno wani abu.
Ina yi wani tambayan ƙwaƙwafin daga baya.
Ya rayuwa za ta kasance mutum bayan barin London ya dawo, me za a ce?
A haba haba.
Eh.
Kano fa London
Ina London ɗin?
Amma
ce.
Ah, dama na sani dama
Kano fa
Kano da daɗi.
Kano.
banni da su Fuzaima na yawa dama na dama na.
A Kano da daɗi. Ai ba kai.
Let's not open that
Ina.
Rayuwar Kano daban ne.
page.
Let's not even go there ba gaskiya.
A me ki ba.
Haba.
Dama na sani kun ji matan nan ko in kin san kin taɓo Kano.
Kana kana. Kano fa an ce fa kiran Allah ne fa, sai Allah ya
La
Wallahi
kira ka.
ilaha illa wannan da 'yan Zaria kike duk
sai ka yi
A da 'yan Zaria
yanda
dace za ka
da 'yan
aka yi.
Kano.
KD. My KD people.
Excuse me.
To masha Allah.
Oh sorry, my Katsina people.
Yawwa. To shikenan, ba a taɓo Hafsa ba. To Malama Fuzaima, kina ƙara gutsara mana.
Akan wace ce ke?
Oh,
Ana sana'a, ana aiki ko dai?
ina sana'a kuma ina aiki.
To masha Allah.
Ina da kamfani Fuzi Secret, ina sayar da turaren wuta da humra, duk abubuwan ƙanshi dai, kuma sannan ina yin spices.
Wani sana'a kike? Da kyau.
To masha Allah.
Dan har irin catering services ina yi haka.
Ah, lallai 'yar uwa ce ke kenan.
Kuma sannan ina ɗan aiki a local NGO.
Yanzu mata suna ƙoƙari. Masha Allah. Masha Allah, Allah taimaka. Irin matan da muke so mu gani a cikin al'umma kenan, jajirtattun mata.
Amin, amin. Gaskiya.
To Malama Fuzaima, kina jin yadda tattaunawar mu ta fara kasancewa, muna duba ne akan shin yaya mu'amala za ta kasance tsakanin tsohon miji da kuma shi kanshi tsohuwar mace, musamman ma dai shi mijin, ya mu'amala take kasancewa bayan rabuwar aure. To muna so mu ɗan fara ji daga gare ki, shin yaya mu'amala ta kamata ya kasance tsakanin bayan an rabu, bayan rabuwa.
Ya alheri.
To kamar dai yadda 'yar uwata ta faɗa, in an rabu ba a rabu ba a rabu ba.
Oh, okay.
Eh, ba a rabu ba, amma ya danganta Da yanda aka rabu.
Oho. Aka rabu.
Kamar yadda 'yar uwarki ta faɗa, ni kenan.
Yawwa, yawwa, eh, gaskiya ne. Kuma haka ne.
Ita ma kamar haka ta faɗa, ke ma kuma haka kika faɗa.
Eh. To.
To, ni a gani na mu'amala bayan kin yi aure, za ku iya ci gaba da mu'amala, amma kowanne ya danganta daidai yanda za ku rinƙa mu'amala ɗinku da shi.
Mhm. Mhm.
Misali, yanzu na yi aure, da na yi aure idan muna da yara, duk akwai abin da idan yaran suna wajena ko wajen shi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Idan wajen shi ne, dole akwai buƙatan da in ta zo sai na neme shi.
Wannan haka yake.
Zan yi magana da yaran. Kuma shi ma idan suna wajena, dole akwai buƙatan da sai ya neme ni.
Mm.
To in ina da miji, ya kamata a ce mijin ya fahimci, ya zama yana da understanding akan cewa wannan ga dai mu'amalan da yake tare da ni, kuma ba wai ina zaune kawai ya kira ni a waya, "Hello, na kira mu gaisa" ba. Me yasa za mu gaisa?
Mhm. Mhm.
Exactly.
Ba ni da wata mu'amala da shi da zan gaisa da shi. Ina da aure.
Mhm.
Kawai dai idan yara ne yana so ya ji muryan yaran shi ba su da waya, zai iya kiran layina.
Mhm.
Ko kuma ya siya musu waya.
Kin san akwai wani abu ko da nake so in faɗa.
Mm.
Mm.
Idan aka yi aure aka rabu da yara,
Mm.
Mm.
kamar yadda muka sani, in yara maza ne dama akwai shekarun da in sun kai ma ubansu shine a haƙu da ya riƙe su ko?
Mm.
Mm.
Sannan in mata ne kuma suna wurin mahaifiyarsu har zuwa lokacin da za ta yi wani auren.
Ko ta aurar da su.
To amma
Mm. Gaskiya.
per circumstancing, yauwa, in ta kasance cewa za ta yi auren amma kuma za ta tafi da su, don akwai iyayen da gaskiya ko za ki auren ba za ki iya ba su yaran ba.
In ta kasance. Mm. Mhm.
Akwai wasu hujjoji, akwai yauwa
Mm.
Gaskiya.
suna nan rukunai ne da yawa
Sosai.
Mhm.
wanda ko kotu aka je ma za ta baki 'ya'yan saboda wa'annan. Haka shi ma kuma akwai uwar da ba zai batta ta riƙe 'ya'yan ba saboda akwai wasu.
Akwai
Dalilai.
So fa wannan circumstance ɗin
dalilai, eh.
Mhm.
ya kamata a ce ko kana mu'amala da tsohuwar matarka ko kuma ko kina mu'amala da tsohon miji, tunda an zauna an fa san juna, kin
Mhm.
An san juna.
san weak points ɗin shi, ya san weak points
Ya san naki.
Ya san
ɗinki.
Mhm.
Akwai abubuwan da kin sani da zai ɓata mishi rai, shi ma ya san abin da zai ɓata miki rai. Akwai abubuwan da zai faranta miki, haka vice versa.
Mhm.
So if you have a frustrated ex-husband wanda yake so ya kashe miki wannan auren da kika yi,
Mhm.
Mm.
Gaskiya.
duk wani hanya da zai bi ya sani cikin ruwan sanyi.
Sosai.
Da ta yi maganan gaisa wannan shine abin ya zo min.
Mhm.
Akwai tactics iri-iri suna nan da yawa da za su bi su ga
Mm.
Ya rusa miki farin cikinki.
cewa yauwa sun rusa. So a irin wannan situation ɗin ni ina ganin mafi dacewa shine shi wannan ex-husband ɗin ya zama he's involved.
Mhm.
Sorry, present husband ɗin
Mhm.
Eh, dama.
ya zama he's involved. Haka ko kuma shi tsohon mijin matar shi ta yanzu ta zama she's involved.
Mhm.
Kin gane?
Mhm.
Saboda a kau da zargi
Sosai
Mm. A
Kin san da
saboda
tsakani.
kika faɗa haka
a tsakani.
Mm.
sai na tuna wani case da aka yi a rediyo, sai da Hisba suka shiga tsakani.
Gaskiya dai ke ma abociyar jin rediyo ce gaskiya.
Mm.
Gaskiya ina ji, ina ji to shi yake keeping ina company sometimes.
Mm. Okay.
Mijin, tsohon mijin sai ya dinga tura, kin san tsakanin miji da mata lokacin ana soyayya akwai certain pictures da za ku yi tare ko videos just for fun haka.
ya
Sai ya ringa turawa sabon mijin wai ga videos ɗin matarka ta yi kyau a nan.
ka ka
Sai da Hisba suka shiga tsakaninsu because yana yi ne kamar ko dan saboda sabon mijin yana da
Tsakani.
eh, ya gani, eh,
kishi.
Ya gani ya san cewa
Yawa kuma he knows yana da yawa.
na maybe ko suna da wani alaƙa a baya a bayan idon shi.
So kamar yadda ta faɗa, duk wani tactics da zai bi in dai baya son ta zauna lafiya a wannan gidan zai iya bi.
Mm.
Zai iya bi.
Mm. To, a maganan da 'yan uwana suke so biyu suna kusan zan ce bakinsu ya zo ɗaya, ganin cewa ko da za a yi mu'amalar ta zama na cewa wai tsohon mijin ko mijin da yake ya aure ki a wannan lokacin ya shiga ciki. To amma ke kuma na ga ra'ayinki ya bambanta duba da yanayin cewa kin ce ya kamata a dinga gaisawa. To gaisawar
A'a ba bai kamata a rinƙa.
Bai kamata a gaisa ba.
ba a kika ce ko da a ce zai kira 'ya'yan shi su gaisa, zai iya kiran ta wayarki.
Mm.
To kin san wani abu ne wanda wani zai ga to ba a fitar da wata hanya ta yadda zai dinga jin muryarki ba kullum, kuma ko kina ga ke haka ya dace a ce ya kira wayarki ya magana da yaransa?
To idan ka riga ka fahimci waye mijinka, in yana da wannan kishin, to sai ya nema mijin su yi magana.
Mhm.
Zai iya kiran mijin, yauwa, tunda yara maybe suna ƙanana ne ba su isa su riƙe waya a hannunsu ba.
Ok, sai ya dinga kira ta wayan mijin.
In kuma ya ga yaran shi zai ba su waya, fine. Amma dai ni a matsayin uwa ni ma ina da haƙƙin tarbiyya da ya kamata a ce in san cewa ga abin da ya kamata yara na su yi.
Sosai. Wa yara sosai.
Dan kawai yana son waya da su ba zai yiwu a ce kawai zai ce ga waya a bawa ƙaramin yaro ko ƙaramin yarinya ba.
To Malama Fuzaima, mu duba ta ɓangaren idan ba yara, yaya alaƙa ya kamata ta kasance tsakaninki da tsohon miji idan ba yara?
Mm.
Gaskiya idan ba yara ni ba.
Za ki ga wasu ana gaisawa ko ana tunanin tsohon miji, ana tunanin shi a ta abubuwa, musamman ma dai yanayin da muke tsinci kanmu yanzu. Da yawa sun sani, da yawa mata sun sani ana mu'amala da tsohon miji. Da yawa za ki ji ana cewa ta rabu da shi amma tana
Amma kuma
Da shi.
mu'amala da shi. To yaya mu'amala ya kamata ta kasance?
Gaskiya idan ba yara ni ban ga wani amfanin wani ma'amala da shi ba.
Exactly what I said.
Okay.
Tsakaninka da shi, maybe in kun je unguwa kai da mijinka ka gan shi a hanya, za haka zane za ku tsaya ku gaisa.
Ka a dinga ko waya ko?
Mu'amalan da kawai zai shiga tsaka ba amfani, me amfanin waya?
Ai ba amfanin waya.
Okay.
Shi ne.
Ai amfanin waya dama shine wannan yaran da suka shiga cikin tsakani.
Shiga tsakani.
Ko kuma dangin shi za su iya kiran waya suna neman yaran su za su gaisa ko wani abu. Amma in babu, ni ina ganin babu wani abu. Dangin shi ne, akwai mata wanda kuka yi mu'amalan mutunci da su, za ku iya ci gaba da gaisawa.
Haka ne.
To.
Ko in abin murna ya faru, ka je ka yi murna.
Eh, in abun murna ya faru kuna mutunci, maybe ma
In abin jimami,
Ka je ka.
kuna chatting da su, kaga abun murna, idan abun murna ne zaka ce Allah ya sanya alkhairi, ashe kaza ya faru.
To wannan magana taki, ni akwai experience ɗin da na sani wanda zan ce kusan na kusa da ni ne. Dan akwai mijin da zai ce miki tun da na rabu da ke, yan uwana ma ina so ki rabu da su. Duk wani wanda kika san yana mu'amala da ke, ai ta dalili na kika san shi.
A bai isa ba wallahi.
No. Ai kamar yin magana da muke faɗa ne, kin
Taɓi.
Wallahi ƴan uwanka ne, I will leave them.
san duniya faɗi ne da ita.
I will not.
Lokaci inda kuka gama mun karɓi baƙoncin baƙonmu, ga mu har muna tare da ita a karo na biyu. To kun san ni idan kullum ni nake jan ragamar shirin nan, ina yawan gaya muku teburin ra'ayin faɗin ra'ayinka muka zo wannan gaban wanda mu ma muna da ra'ayi kaman kowa.
Haka ne.
Kuma masu kallon mu za su so su dinga jin ra'ayinmu. Kuma in muna da baƙi su ma muna jin ra'ayinsu gaba
Haka ne.
Haka ne.
ɗaya. To wai shin a matsayinki na mace akwai abin da ya kamata a ce za ki ƙi gaya miji?
Rashin faɗa wa miji wani sirrin fa babban matsala ne. Saboda akwai wani abin da idan rashin faɗa.
Rashin faɗa ko faɗa?
Wato babu abin da za ki ɓoye miji.
Saboda ba komai ba, akwai wani abu mai muhimmanci da idan baka faɗa masa ba, za a kai wani stage da idan ya zo shi ya gane kuma trust zai shiga, trust issue zai shiga tsakani.
Akwai wani abin da bai kamata ki gaya miji ba?
Yes, kamar misali abu tsakaninka da family ɗinka ko kuma wasu abubuwa, amma an zama tsaya amma dole kana da sirri.
To an ce an zama ɗaya, amma akwai abu kenan. To ba a zama ɗayan ba dai kenan malama.
Kana da sirri tsakaninka. An zama ɗaya saboda in ba miji ba, ba yanda za ba ko ba kowa zaka je ka samu ka ce zaka gaya masa wata magana ba ma. Ai zama ɗaya ne yasa zaka zauna ka gaya masa ma.
Wato akwai abin da dai bai kamata ka faɗa ba. Bari mu ji ra'ayin Hafsa kake wallahi ba za mu tsallake ba.
A'a, Fatima dai.
Na rantse ba za mu yi tsallake
Tun
Fatima dai.
ba.
kafin ki magana ta.
Ba za mu ƙyale ta, ba za mu zagayawa za mu yi ba tsallake.
Tun kafin ki magana ta ce FCC talk.
Dole ne masu kallon ki za su so su ji ra'ayinki sosai ko.
Dama akwai magana a bakinta. Ina
Yauwa.
Akwai magana a bakinta, amma so take ta fara bugar ciki na tuko
fara yi na ga ta
Eh mana.
sai ta faɗi nata. No.
Wannan ra'ayinki muke son ji, akwai abin da ya kamata ba za ka gaya miji ba? An shekara tare, an shekaru da shekaru.
Gaskiya babu. Gaskiya babu.
Tsakaninki da Allah babu.
Ƙwarai kuwa. Ai tun da kamar yadda kika faɗa kika ce an zama ɗaya.
Amma ita ta ce akwai abin da ya kamata ka ɓoye ma miji.
A'a, ai in dai mijinki ne kuma kin ɗauke shi a matsayin yadda ya kamata ki ɗauki miji. Hausawa fa suka ce na fi ubanki iko, haka suke kiran miji.
Inna lillahi, gaba ɗaya ba.
Eh mana, na fi ubanki iko, haka suke faɗa. So in dai ku har ka fi ubana iko, to me ba zan gaya maka ba?
Amma Hafsa ta yi magana mai muhimmanci. Ta ce wani abin ka gaya mai zai zama kaman gori, kaman abu na dangi.
Kamar family issue, yauwa.
Eh.
Sai dai to wannan muna miji ne.
Eh. Ah.
Eh, bai ansa bai sa coat ɗin miji ba.
Miji ba. Maybe to,
Mm.
Sai kika
To ya danganta dama
kin ji nata ta ce, kin ji abin da ce.
tuno min da wata cousin ɗina da mamanta is 49 ta haihu.
maganan ta.
Ta ce wallahi ba za ta faɗa wa miji.
Inna inna
Because ita ma a lokacin already yaranta uku. Kuma mamanta ta zo
Okay.
To ai wannan kuma dole zai sani ma.
ta haihu. Eventually he will find out.
Mhm.
Eventually. Amma ni to me ko my husband is my best friend.
Mm.
Okay.
Duk abin da ya kamata ya sani zai sani.
An ce kafin a muku kishiya ne kuke faɗan haka.
Mm.
To ai ke ma yanzu kamar ki haka kika ce duk abin da ya kamata ya sani.
An ce a muku kishiya, kun fi kowa sa shi a kwando sai ku ce da ne kake amini na, yanzu bari ka ji. Ai Hafsa ma ƙyale ta
Wallahi kuma haka ne.
Ni tsaya da Allah
ƙyale ta ita ma
No, da gaske
maganar da aka yi ɗazu.
oho ku faɗa gaskiya a'a Hafsa wallah.
duk ranar da ka min kishiya you are no longer my best friend.
Oh!
A'a.
Masu kallon kun ji na kama tashar su dama na sani.
A'a, to lokacin da zai je ya kwashe sirri na, a'a.
A'a, kuma ai ya kamata a ce ya zauna a matsayin shi, yi miki kishiya ba wai shine bai son ki ba.
A'a, lokacin da zai je ya kwashe sirri na ya faɗa mata
Oh.
Yi miki kishiya.
sani zan yi?
Okay, da kin
Nahi.
To ai kenan kina zargin ba
ji dama.
Sora ke,
muna.
Dama na sani.
ke kuma kin yarda ina da Allah komi sai mun ji
Amma dai as I said, bari in ɗan ƙarasa. As I
Yau ba ta
ta
said,
ƙarasa.
bakinta.
Ba ta
a'a, bari in ƙara, za ta faɗa.
To ƙarasa,
ƙarasa mana to.
Ai za ta faɗa.
ƙarasa.
Ai na san tunda ta miki tunda
Ai shine.
Wannan matan
Ai na san tunda ta yi pushing ɗinki, ke ma sai kin yi pushing ɗinta, amma dai bari in ƙarasa.
Yes. To shikenan, ƙarasa.
Kamar yadda na faɗa, my husband is my best friend.
Kafin a yi wata.
Duk abin da ya kamata ya sani zai sani. Duk abin da ban gaya mishi ba, it's because probably ba shi da wani hurumi da shi.
Bai shafe shi ba.
A kansa ba.
Iyayena suna da sirri, ƴan uwana suna da sirri. Akwai abin da ƴar uwata za ta gaya min, ko maybe sirrin gidanta ko sirrin mijinta, kin gane?
Magana ta ya zo ɗaya da naki kenan.
Yauwa, ai shine.
Ai ba zan je in kwashe in yau ka ji me wance ta ce, ko sirrin iyayena. Kamar ba kamar yanzu a ce a gidan da maybe uwa da uba ba a jituwa da kishiyoyi and everything.
Yawwa, maganan mu ya zo ɗaya kenan. Mhm. Tabbas.
Yanzu yau aka yi faɗa tsakanin mamana da babana da kishiyoyinta, sai na je na kwashe.
Za ka zo ka gaya masa ba zai yiwu ba.
Akwai abin da in kika gaya mai ma, daraja da ƙimar
Wannan Fatima 'yar dabara ce.
Fatima.
'Yar
gidanku za ta ragu.
Zai sauka.
dabara ce Hafsa.
Fatima.
Haka a'a.
Shi ne ai
Kin ga
To mun ji.
maganan.
ta gama ta koɗa ta ce mijinta is his best friend, amma ta
Mun ji, alhamdulillahi.
You are my best
Eh,
dawo ta bayan
friend though.
Aisha
fage ta ce
Eh, ai
Sirwe.
You are my best friend
maganan da ta faɗa
wai akwai
though.
gaskiya.
abun da kuma ta gaya mai kaman gulma ne. Wannan akwai wayo, Malama Fatima.
Sirwe, muna ji. Bari mu ji. Saura ke. Ko mi kike gaya miji?
To gaskiya ni, to ai ni gaskiya zan karkata ta ɓangaren da dukan ku ba ku taɓo ba.
Mm.
Ta yadda zan ce shi dai shi mijin ya danganta da wani irin miji kawai.
Gaskiya.
Mm, gaskiya.
Idan kin san mijinki, I'm sorry to say maza, a cikin maza amma akwai magulmata, akwai wanda bai riƙe magana a cikin shi, akwai wanda kuma za ki ga duk yanda ka kai ga yin shawara da shi, shi ma bai da shawaran kansa.
Ehen.
Akwai kuma wanda zai za ki ga ko da ba ke kaɗai ba ce ba, sirrinki bai zama safe a wurin shi ba.
Yeah.
Ɗaya za ta ji. To ni a nan ni ra'ayina shine ya danganta da yanayin mijinki.
To, alhamdulillah.
Idan kika san mijinki sai ki san ta ya za ki dinga abubuwan da za ki dinga.
Abin da za ki mu'amala.
Ai komi in dai aka gaya min an gaya mishi kawai.
In kin san wanda in kin gaya mai zai tafi gidan rediyo ne, sai ki san yadda za ki bi da abinki. In kuma kin san wanda in kin gaya mai shawara yake baki a matsayin mentor, kuma asiriki a rufe take.
Good advice. Eh.
Mm.
Tunda abin da yake nake so mu ƙara karkata akan shine duk fa mutumin da aka ce kina gaya mai sirrinki,
Sirri.
Sirrinka ka yarda da shi ne.
kar ki manta ba naki ke kaɗai ba ne ba. Wallahi ko mun so ko mun ƙi, wata ran sai na ce masa ka ji ko abin da ya faru gidan ƙawata wance, ku ta tambaye shi, na rasa wace irin shawara zan bata.
Gaskiya haka ne. Eh.
Dole Fatima, wata ran duk yanda kika kai ga cewa akwai sirrin ƙawayenki ko uwanki ba ki gaya mai ba, in dai kullum kuna magana, wani lokaci sai
Eh, dama.
I know.
wani abun ya shige miki gaba.
Ni sirrin ƙawayena zan gaya mishi mana.
In dai har za ki samu mijin da zai baka listening ears, to ko da a ce kana da son ɓoye
To ƙawayen Fatima, da fatan kuna ji.
Wallahi kuka faɗa min
Yawwa,
masa abu sai
zan faɗa mishi
yawwa,
ka faɗa masa.
because I'm your best
sai ki faɗa. Kuma ya
Shi yasa ai yanda kika
friend.
danganta.
faɗa.
Dan Allah mu koma wancan magana.
To shikenan.
I'm your best friend. You are my best friend. But ita best friend ɗina, my husband is not your best friend. So I can tell him.
Gaskiya ne.
Amma na 'yan uwana dai wanda na san is beyond
Haka ne. To,
Magana da Aisha ta yi ɗazu.
his ears.
to.
Ko ke ce kika yi magana akan cewa in an rabu zai ce ba ke ba 'yan uwan shi ko?
Ni na fara yin
Mm.
Yawwa.
magana, kin san sai nace idan mun dawo zan ƙarasa. Kin san duniya faɗi ke gare ta. Kamar yadda kin sani shirinmu kullum sai mun gudanar da bincike kafin mu kawo shi nan.
Wannan haka yake.
Yawwa. To akwai mutanen da zaki ga an rabu ko? To ba abin da kika faɗa ba, ba wai an rabun kamar ma a yaƙi ba ne ba, a'a, abin sai ya ƙara ma ƙaruwa bayan rabuwar. Za ki ga an ce babu ke ba 'yan uwana, babu kai ba 'yan uwana, babu kai babu ma mu'amala da wanda na sani,
Ko ya je ya ɓata ki ma a gun 'yan
A
babu
uwan su ma
wajensu.
babu akwai wa'annan.
su ƙi ki ma.
Ni dai,
Kuma wanda yawanci mu mun fi samun irin wannan a wurinmu nan.
eh, mu mata mun fi samun wannan ƙalubalen.
Saboda yawanci sai ki ga an yi auren soyayya, ba dole aka yi ba, ba wani abu, amma in an rabu za a zama maƙiyan juna.
Mm.
Tsiya tsiya.
Duk inda mutum ya je zauna zai ɓata ki.
Eh.
'Yan uwansa babu mutunci a tsakaninku saboda kawai kin rabu da ɗan uwansu.
Ya ɓata ki ga baki ɗaya.
To akwai wannan mu'amalar, ke a matsayinki na mace ko shi a matsayin shi na namiji yana so a yi mu'amalar ta mutunci, amma ba zai taɓa yiwuwa ba. To ya danganta da wane ne shi tsohon mijin nan.
Ni dai gaskiya ban yadda.
I'm sorry to say maza, wani tsohon mijin jarababbe ne. Duk yanda kika kai ga ku shirya da shi
Ku yi zaman mutunci ba za a yi
Ehen.
ba za ku
ba.
Baya son zaman lafiya.
taɓa yi ba.
Akwai waɗanda ba sa son
Jarabar yau daban,
Rigimamme.
zaman lafiya.
ta gobe daban.
Ni dai ko?
Kuma duk inda ya zauna sai ya zage ki, ya faɗi
A'a,
Kuma daga
aibinki,
wannan kuma ƙaramin mutum
inda kika ɗan
ya faɗi baƙin magana, ko ba babban
ne ai.
ko
mutum ne, ya
Ƙaramin mutum.
ba ƙaramin mutum ya
danganta.
A'a, ƙaramin mutum ai Hausa ne.
danganta da halin mutum.
Okay.
Gaskiya ƙaramin mutum ne.
Ƙaramin mutum ai Hausa ne.
Okay.
Kin gane?
Ƙaramin mutum ne.
Ya danganta da irin mutum. Ko ki ga wani yaron, ni abin da nake yawan faɗa gaskiya kullum, kamar wani magana kika faɗa a cikin maganganunki.
Ƙaramin mutum ne.
An rabu ɗin, duk yanda ka kai ga faɗar rayuwarka sai sunan wani ya sai sunan shi ya shigo
Sai ka kira sunan shi ma. In
Sunan shi ya
ciki.
ma rayuwar aure ne shine na farko ma.
Ko da ba ko ma ba a ce ma ba haihu tare ba. To ya kamata a yi respecting ɗin wannan abun.
Mm.
Sannan ko da mu'amalar za a yi, a yi respecting ɗin mu'amalar. Ka yi respecting ɗin kanka, ni ma na yi respecting ɗin kaina.
Ni dai ko ba zan yadda.
Ita ma kuma macen ta yi
Kowa ya tsaya a matsayin shi.
Ba zan yadda.
setting boundaries.
A'a, boundary wannan in dai kana da hankali ya zama dole.
Dole ne ai in dai wannan in dai kana da hankali.
Amma gaskiya ni ba zan yadda wai dan an rabu da miji ya ce min wai ba ke ba 'yan uwana a nan mene?
A ce wai an rabu da family ba. Ba zai yiwu.
Suna yi, akwai wannan, baki mamaki.
Eh, ai ko ya faɗa ba zan yi ba.
Akwai.
Ko ya faɗa ba zan yi ba.
In dai ba wai su ne suka nuna maka ba su buƙatan ka ba.
Saboda akwai abin da Da masoyi da maƙiyi ba a guzurin shi. Duk inda ka je a faɗin duniya nan sai ka samu.
Gaskiya ne. Sosai.
So ba rabuwa ba, idan damba kuka yi kuka yaga juna kaya sannan kuka rabu, aka yi yaƙi, aka yi court case, akwai masoyanki a nan.
Dambe.
In yana so, ina zuwa, in yana so ya wanke ki tas, ya miki sharri, ya miki abin da ma ya fi sharri, ya ce kin yi duk dan su tsane ki.
What if,
To wanda dama bai so ka da safe ba, an ce da yamma ma ba zai zo ce yana son ka ba.
Ba zai so ka ba.
Haka ne. To Hafsa, ban katse ki ba.
what if, sorry, just a question kafin, what if sabon mijin naki ya ce he doesn't want you to have anything to do with your ex and his family?
Kin san me, ina da tambaya wa guest. Okay. Yes.
What if then?
Shine abin da nake so
A'a, da Allah.
Ai shi ma
Hafsa ta gane.
Wani irin
sabon
Akwai wasu 'yan
relationship ake
mijin.
ra'ayin riƙau, kin gane?
yi?
Yes.
A'a, aikin ga ko?
Ai shi ma sabon mijin kamar yadda aka faɗa kowanne.
Haka ne. Kin san akwai abin da yake faruwa. Ina son tambaye ki wata tambaya mai muhimmanci. Wato abin da nake so da mu da masu kallon mu mai da hankali akai shine, shin ta yaya za a yi a ce ka rabu da mace akwai 'ya'ya a tsakani, amma ba za ku mutunta kanku ku yi mu'amala cikin mutunci ba ko dan dalilin waɗannan 'ya'yan? Sannan kuma kina ga cewa magana da tsohon miji cheating ne?
Ba cheating ba ne ba. Kamar yadda muka faɗa a na farko, za ka saka idan ka yi aure, already wanda ya aure ka ya riga ya san ka taɓa yin
Kamar
Ka taɓa aure.
aure.
da Fatima ta faɗa ba, ta ce mijin ya hana ka dinga mu'amala da shi, cheating ne?
Eh. Amma dai in kana da yara, shi ma ya sani cewa wata rana zai haifa.
Haka ne. Ko kuma yana ma da shi already.
Su yara ba yawwa ko kuma yana da shi. Amma in dai kana da yara, ya kamata a ce in dai ba wai mugunta ba ne ba, ya tausaya maka saboda yaran nan, saboda ba ƙaramin jihadi kai rabuwa da yaranka ba.
Gaskiya.
To ba cheating ba ne ba kenan.
Ba cheating ba ne ba, in dai ba wani ma'amala mara kyau ko kuma wani shirme ka je kake yi, wani maganganu mara wanda bai dace ba.
Maganganu wanda bai dace ba.
Tsakaninka da yaranka ka bincika ka ji ya lafiyan su, ya menene, shi kenan.
To masu kallon mu.
Mutuntawa ne, ai dole sai kun mutunta juna saboda yaran nan sun shiga tsakaninku. Wata rana ma sai kun zo kun zauna da kai da shi a haka yanda muke zaune akan maganan yaran ko da kana da aure.
Akan maganar yara.
To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawa mu take kasancewa. Shi kamar yadda kuke ji, tattaunawa mu tana gangara, gashi kuma har mun zo matakin kusa da ƙarewa gaba ɗaya.
Ƙarshe.
To amma kafin nan za mu ƙara tattaunawa, sannan kuma mu naɗe tabarman shirin ta fuskan shawarwari. Duba da yanayin muhimmancin maudu'in da muke tattaunawa, ina so mu yi duba ta wani ɓangaren zamantakewa. Muna magana ne akan cewa idan ka rabu da tsohon mijinka, ta ya za a yi ka gudanar da relationship mai tsafta, saɓanin yadda wasu matan ko wasu ma'auratan suke gudanarwa. Za ki ga an rabu da tsohon miji amma an tafi ana ɓata juna, ko kuma an tafi ana ci gaba da mu'amala ana cin amanan auren da ake yi na yanzu. Shin wani irin mafita ya kamata mu samarwa al'ummarmu, musamman ma yanayin da muka tsinci kanmu a ciki? Saboda wata zaki ga fa ana zaune lafiya ƙalau, ba abin da ya haɗa ku, daga ya ƙara aure sai ku fara samun issues here and there. Sai ki ga kamar ma ba ma mijin da kika aura ba wanda kuka yi shekara 5, shekara
Ba kuma ba mijinki ba ne ba.
Aka yi zaman mutunci.
10 tare, sai ki ga kun zo kun rabu. To ko ma dai me ya haɗa ku, shin wannan zaman da kuka yi na mutunci a baya ba zai shigo ciki ba? A rabu da tsiya-tsiya da menene? Is it okay a ce bayan an rabu a yi healthy relationship?
It's okay kuma it's possible. Ai akwai masu yi.
Okay.
Kin ga kamar yadda a turanci ake cewa marriages are like planes, aeroplanes. You only hear the ones that crash. To haka shi ma irin wannan ex-husband and ex-wife relationship ɗin.
Relationship ɗin.
Akwai wanda ake yi lafiya lau ba tare da ƙiyayya ba tare da mutum mai hankali wanda yake cire son rai yake sa 'ya'yan shi a matsayin priority
Yeah.
zai iya tafiyar da ex-wife ex-husband relationship amicably in dai ka sa yaranka
Gaskiya, for the sake of the children.
Yeah.
priority. Bai kamata a ce yara uwarsu tana duniya da ranta da lafiya, wani ma fa da same gari. Ni na san wanda uwarta gari ɗaya da garin da mahaifin yake da 'ya'yan, amma sai da aka shekara 19 ba su sa juna haka a ido ba.
Da uwa da ɗa.
Eh, da uwa da ɗa. To bai kamata ba irin wannan yaro sai ya zama kamar maraya amma da uwar shi, ko kuma yaro ya zama kamar maraya amma da uban shi. Akwai wa'anda suke cire son rai kamar yadda na faɗa, su sa yaransu as priority.
Mm.
Abin da ya kamata mutane su yi kenan, mu yi ƙoƙarin mu dinga sa yaran mu as priority. Ba su suka roƙe mu suka ce suna so su zo duniya ba. Mu ma in fact akasari ma mu muka roƙi Allah ya ba mu su, kuma ya amsa addu'ar mu ya ba mu su.
Gaskiya ne. Yeah.
To me yasa kuma saboda son ranmu za mu tauye masa hakkin abin da dole ne fa mun san cewa sai Allah ya tambaye mu?
Wannan akan maganar wa'annan 'ya'yan da ya ba mu. Ai babu inda aka ce dan ka rabu da mata ko dan kin rabu da miji sai ku zama kamar annabi da kafiri.
Gaskiya.
To,
To kin gani?
Amma kin san akwai wani abu?
ba baƙuwar mu, ina so mu dannaɗe tabarmar shirin da ke, sai mu baki isasshen lokaci. Bari mu ba Fatima dama ta ɗan tsakura mana.
To shikenan.
Shin Fatima, is it healthy a ce ki ci gaba da communicating da tsohon mijinki, tunda na san akwai mata irin haka da yawa kuma suna jinki? Is it healthy? Sannan if an ce healthy ne a ci gaba da yi, ta yaya ya kamata relationship ɗin ya kasance ba tare da an ci fuskar shi mijin da ake auren shi a tare ba da kuma shi wancan?
Da ake tare da shi ba.
Ta yaya zaki a matsayin ki na mace, ina so a ba mu shawara, ki maintain, kamar yadda ake cewa mata we are multitask, dama mun iya dealing da abubuwa da wayo da komai. Ta yaya zaki yi maintaining wannan alaƙar ya zama na cewa kin ba wa wancan ya zauna a mazaunin shi na ex, shi ma wannan miji kin ba shi ya zauna a, because in kika respecting din wannan miji ne da ke tare da shi, in kika respecting din
Namiji da ex.
Wannan haka yake.
wancan wanda kika rabu da shi ne.
Yes.
So gaba ɗaya yana defining ɗinki ne.
To kin san
Ta yaya za ki yi maintaining?
kin ga yanzu wannan question ɗin naki, I think one way or the other duk mun yi answering ɗin shi a nan wurin.
Yeah.
Okay.
Na farko, ni dai I still maintain my stand. In dai babu yara tsakaninku, kuma kin san babu wani dalili whatsoever da zai sa ke da shi ku dinga communicating, and especially if sabon mijinki is not okay with it, cut out that communication.
Ba ma shi da amfani.
Okay.
There is no reason wai in kira ki mu gaisa, ka gaisa da ni for what?
Idan likita ne fa, za ku
A
Ko likita ne, shi
je asibiti.
shi kaɗai ne likita?
kaɗai ne likita?
Ka ji mai
Duk
Shi kaɗai ne
neman tsokana?
asibitin nan da
likita?
Shi kaɗai ne likita?
Kin gane? The only No, the only problem, kamar yanzu kin ga
No, there are so many people like this. I'm trying to say something like this. Shi yasa nake aran bakin su da ci musu
To
example ɗin da kika bayar,
albasa.
a'a, dala dala idan likita ne ba ciwo ba ne zai kai ta ganin shi, wani abu ne daban.
example ɗin da ta bayar.
Okay.
Saboda akwai likitoci da yawa da zaka
Kuma kin san
Aha.
je ka gani.
the only reason da ma is applicable to abin da kika faɗa, sai dai in kamar maybe we work in the same organization, boss ɗina ne, ba yadda zan yi.
Okay. Okay.
Dole sai mun yi maintaining wannan relationship ɗin. Amma shi ma kuma five na yi, you have no reason to call me. For whatsoever reason, whether related to aiki or not, send me a text or send me an email. In ma wai a ce muna aiki a organization, ya zama dole.
Ya zama dole.
But in dai babu wani babu wani abin da ya haɗa mu ta kowane fuska whatsoever, you have no business ka ce zaka maintain a relationship da ex-wife ɗinka.
Za a maintain aka rabu? A koma mana.
Ko exactly, in
Ai shi
Hafsa, ta mai da hankali akan cewa idan babu wani abu tsakani.
dai ba ku gaji da juna ba.
To idan akwai fa?
In akwai 'ya'ya, in akwai 'ya'ya.
Muna son shawara in akwai fa.
Wai in akwai wani abu tsakanin kamar 'ya'ya?
Because muna so mu karkare da baƙon mu ta ba da shawararta.
To ta ba mu shawara akan in akwai 'ya'yan, na ban mata.
Ta ya za a yi a ce inda akwai 'ya'ya, ta ya za a yi a ce an yi managing relationship ɗin cikin mutunci da mutuntawa?
ne. To na gode. In akwai 'ya'ya, misali kamar idan ta yi tana da aure, kuma sannan mai gidan ya nuna cewa ba shi da buƙatar su rinƙa waya ko wani abu tsakaninta da shi. Fine, ba yanda za ta yi. Idan an yi hutu, okay.
Dan Allah afuwan ya haƙuri. Muna ta magana in ta yi aure, in ta yi aure, in ba ta yi aure ba kuma fa? Dan akwai waɗanda sun rabu da ke sai su yi amfani da 'ya'ya su zo suna abu nan, daga nan sai a yi ƙoƙarin a tada tsohuwar zuma, sai abu ya zo ya faru
Wajen kula ki, su hana miki miji, su hana miki ma mijin aure.
To kamar da
Idan zai dawo ba sai a mayar ba?
amma kuma ba a mayar ba. To ai yana faruwa, sai abu
exactly, in ba ta yi aure ba, you still have
Ai ba sa
ya faru
wannan.
mai da ita, Fatima, ba za su mai da ita ba.
amma kuma ba a mayarwa.
Mm-mm.
Akwai
So
Mugunta ne wannan ko?
wa'inda.
Ai ya kamata, to ya kamata idan ba ta yi aure ba, ita ce za ta fara saka taka tsantsan a yanda za ta mu'amalance shi.
har da waɗanda in ba ta yi auren ba ma ya za ta yi? A to.
In ba ta yi aure ba, kin ga yana da haƙƙin da zai ba da ciyarwar yaran shi idan suna hannun shi. Misali in ba ta da ƙarfi, yauwa.
Suna hannunta.
In kuma ta ga cewa za ta iya ɗaukar nauyin 'ya'yanta, fine, amma in ba ta daga school fees, ga wasu buƙatun yara.
Yara sosai.
Maybe zai iya siyowa ya ce zai kawo, baki da buƙatan cewa wai ki ce sai kin fita waje kun gaisa kin karɓa saƙon da ya kawo.
Oho. Gara dai ki gaya musu su ji.
Akwai yaran da zai turo su kawo. Amma in gaisawa ne tunda baki aure ba, a'a, kamar kiran waya, ya kira waya yana neman yaran shi, lafiya ƙalau ga su. Kun yi sallama, assalamu alaikum, lafiya ƙalau, mun gaisa, ya kike, lafiya ƙalau, ga su, su yake nema dama. In dai ba wai akwai komai a cikin abun ba. In ya ga cewa matsalan bata kai matsalan da zai mayar ba ne, bata kai matsalan da zai za su haƙura da juna ba. Amma in har zuciyanki kin san ke ba za ki koma ba, shi ma kuma ba shi da niyyar maida ki.
Oho.
Ban ga wani alaƙa da zai ce wai za mu fita mu je da yara ko
In ma bai ga
Gaya
joints ko za mu je da yara, ka ba da kuɗi a fita da yara joints.
darajan ki enough ya mai da ke ba.
In kai kake so ka fita da
Shikenan.
Wato yanzu dai bakin ku ya zama ɗaya kan cewa bai kama halatta mace ta dinga mu'amala da tsohon mijinta ba idan ba dai akwai wani abu mai muhimmanci da zai haɗa ku ba.
yaranka, a baka yaranka ka fita da shi. Ki rinƙa fita, no. Yawwa. Wai ki ce wai kun fita kai yara shaƙatawa, ya zo ganin yaran shi, kin fita waje kuna gaisawa, akan wani dalili?
Dole ya kamata a samu boundary.
To fa ba Hafsa,
In yana son ki ba zai rabu da ke ba. In yana
A'a.
gaskiya ne.
son ganin fuskan ki ba zai rabu da ke ba.
Ai akwai abin da zai sa rabuwar ta zama dole ne ai malam.
Ni gaskiya ko?
Shi ne nake gaya miki, misali in yana buƙatan ki har haka, to Za ku yi haƙuri, ku ci gaba da haƙuri da juna.
Ni gaskiya a shawarce. Oho.
Gaskiya ne.
A shawarce
In kuma da
To shawara, Hafsa.
musamman mu mata, a gurguje. Wannan aspect ɗin ya kamata mu yi hattara da shi.
Sosai.
Saboda akwai wanda an rabun kuma bai mai da ke ba, ya zo kuma kawai yana samun awuf. It does not make sense. A sunan 'ya'ya. Eh mana, sai ya amfani da ya san ki,
Gaskiya ne.
Eh, a ce za a kai yara joint ku kwaso ƙafa ku tafi.
ya san weakness ɗin shi, ya san komai. Ya kamata tun da kin rabu da shi, in ba zai dawo da ke ba, you close the gate.
A rabu.
In mu'amala yake yi na 'ya'yan shi, abin da ya shafi 'ya'yan shi, ni har ɗaukan wayan ma ni ban ga amfani.
In abu ba ne na dawowa ba, ku haƙura. Gaskiya.
In na ga sunan shi ne kawai ki danna ki ba yaro.
Sai ka ba yaran.
Gaskiya ne.
Eh mana.
Gaskiya ne.
In sun kai isa ɗaukan waya kuma shikenan, fine, hanya ya ƙare.
So ya kamata mu ƙoƙarin mu creating wannan boundary ɗin.
Gaskiya ne, haka ne.
To.
Eh, akwai wannan ma, kin yi magana mai muhimmanci. To Malama Fatima, shawara.
Kamar yadda ta faɗa, ke a matsayinki na mace, ki mutunta kanki, ki san darajar kanki. In dai har zai dinga zuwa ya nemi ku fita, ya mai da ke. In ba zai mai da ke ba, respect and value yourself. In ya zo wurin 'ya'yan shi ko ya zo ganin 'ya'yan shi, tura yara su gan shi. In ma ba kya so su fita su kaɗai, in akwai wani da zai musu chaperone, ya je su gan shi.
Sosai.
In ma fita za su yi, su fita. Amma you have no business wai za mu je shaƙatawa nan ko za mu je shaƙatawa can. In ba ta da aure kenan. Sannan idan tana da aure, respect wannan auren naki, sabon miji.
Auren nan da kike da shi.
Saboda in har ma mutum tsohon mijinka zai kira ka wai ya ji muryar 'ya'yan shi, kin ga that means yaran suna gidan sabon mijin.
Eh.
To wannan zaunar da yaran ma da ya a gidan shi yake kula da su, ba ƙaramin kawaici kuma ba ƙaramin son ki namiji ma zai yi ba da zai baki ki taho da 'ya'yan wasu.
Kuma ya yi ƙoƙari sosai. Ba ƙaramin kawaici da ƙoƙari yake ba. Sosai. Sosai.
Respect wannan. In wannan, if nothing ma, in ba abin da ma ya kamata ki ba namiji respect, respect him for wannan kula miki da yaran da yayi.
Mm. Kula miki da yaran da yake yi.
So it will be a slap on the face after wannan kuma ki zo wai kina picking call din, you are calling me to, I will block you. To
Ai mu mata.
Kuma ko da a ce wani abu ne zai faru tsakanin ki wai da ex husband ɗin naki, ni a gani na cewa mace ita take fara ba da damar
greet me for what?
A'a.
wannan abin ya faru.
Eh, gaskiya ne.
Sosai.
Saboda tun farko in ya ga kin kira shi, kika nuna ya kira ki, kika nuna baki da buƙatar wani ma'amala da shi ko na kiran waya ko kuma na wani abu ko wani abu, zai sha jinin jikinsa ya san cewa ke kin mutunta kanki.
Da shi.
Sosai.
Kin mutunta kanki, amma idan dai zai kira ki dariya, ki ɗauka ai ga yara ga kaza, daga nan zai fara
Kin ba da ƙofa.
Ana wani tuna da
shigo miki ana tuna
Kin ba da ƙofa.
don shirme.
da, to zai fara shigo miki da abubuwa daban-daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, haka ne.
Sannan daga baya kuma sai a zo ana blaming mazan.
Oho.
While ke kika fara buɗe hanya.
Haka ne. To baƙuwar, muna godiya ƙwarai, kuma Allah mai da ke gida lafiya, da fatan kin ji daɗin kasancewa da mu, kuma muna miki godiya, godiya ta musamman ni da 'yan uwana baki ɗaya.
Allah ya kai ki gida lafiya gaskiya.
Amin.
Amin, amin, na gode.
Fuzaima.
Malama Fuzaima Salisu Aliyu. To masu kallon mu, kuna jin yadda tattaunawar mu ta kasance tare da baƙuwar mu Malama Fuzaima.
Sunan daɗi.
Sai in ce ku tare mu a wani makon insha Allahu, in Allah ya kai mu, domin jin maudu'in da za mu zo muku da shi tare da ni da 'yan uwana da kuma wanda suka jagoranci shirin da kuma ma'aikatanmu na bayan fage, muke ce da ku bisalam.
Salam.